Littafin Sirrin Ruhi kashi na 11 na light version na season 1. Suraj, I love you. I love you so much with all my heart. Ban san ta yadda zan fassara kaina ba. Gay man, bisexual man, or lover man. But all I know is I love you and I can't live without you. Suraj, kai nake gani ko a mafarkina. Na sanya sunanka a dukkan al'amurana just because I love you, Suraj. Duk maganar da yake, hawaye ne ke zuba a idon Suraj. Ya tashi tsaye, ya juya da baya. "Me kake cewa ne, Uncle Khalid? This is impossible. Don Allah ka bar maganar nan." Khalid ya tashi ya kama hannun Suraj ya sanya a kirjinsa. "Ka ji yadda zuciyata ke bugawa, Suraj. I'm damn sure. Idan yau ka juya mini baya, mutuwa ta taso. Ba zan iya rayuwa idan babu kai ba, Suraj." Suraj ma hawaye ne ke zubo masa, kamar da ƙyar ya ce, "Uncle, please, ka bar wannan magana." Khalid ya toshe masa baki da tafin hannunsa. "Don't say that, please, sweetheart." "No, Uncle Khalid, I can't." Khalid ya buɗe motar, ya ɗauko wuƙa ya miƙa ma Suraj. "Raj, ka saka min wuƙan nan in har ba za ka amince min ba. Raj, samun soyayyarka shi zai ci gaba da wanzar da rayuwata ta nan gaba." Suraj ya riƙa zubar da hawaye yana kallon Khalid a sanda shi ma yake kallonsa. Sun kai 10 minutes kafin Suraj ya karɓi wuƙar ya jefar, ya taho ga Khalid, suka rungume juna, dukkaninsu suna shatatar da hawaye. "Abin da ya faru da kai shi ya faru da ni, Uncle Khalid. The first time na ganka na gane na kamu da sonka, but I can't believe it. Saboda ban taɓa jin wannan kalan son ga wani ɗa namiji ba before. And I felt guilty a sai na kamu da son namiji ɗan uwana. I love you, Uncle Khalid. And I'm helpless. I love you so much." Sun daɗe ƙanƙame da juna kamar su manne su zama ɗaya, kafin su janye jikinsu a lokaci ɗaya tare da share hawaye. Khalid ya shafa kumatun Suraj. "Raj, da kai nake so na ƙare sauran rayuwata. Ban damu da kallon da za a mini ba. All I care is your love. Raj, can you be my love?" Suraj bai iya cewa komai ba, ƙara rungume shi yayi. Sun ƙara kaiwa kamar 15 minutes a manne a sanda stress ɗinsu ke zamowa happiness. Sannan Khalid ya ce masa, "Mu je na ƙarasa da kai." Gyaɗa kai kawai yayi, suka dawo mota, Khalid ya tada, suka ci gaba da tafiya. Duk da cewa dukkaninsu suna halin shiru ne, amma fuskarsu sun bayyanar da farin ciki. A can ABU Shika, bayan Maryam ta fito daga tiyata wata budurwa wacce take haifuwanta na farko kenan, sai ta koma ofis ɗinta ta zauna. Ta rasa dalilin da ya sa gabanta yake faɗuwa. Kira ya shigo wayarta, ta duba ta ga Sophie ce, don haka ta ɗaga amma a sanyaye. "Hi doctor, hi. Ya na ji muryarki ta yi so cold, is everything alright?" Maryam ta ce, "Eh, everything is fine, but ban san ya aka yi all of a sudden na ji canji a jikina ba. Nake jin kuma gabana na faɗuwa. My spirit dey tell me that something is wrong or something don dey happen, abi don happen." Sophie ta ce, "Just take a deep breath and calm down, okay? Ki yi ƙoƙari kada ki sama ma kanki damuwa, kuma ki riƙa addu'a, idan ma wani abu ne ya zo da sauƙi. Ba haka last week muka yi da ke ba, sai gashi ranar da muka yi maganar kin samu happiness." Saura kaɗan Maryam ta ce mata, "Ai kuma bayan wannan weakness ne ya biyo baya." Sai wata zuciya ta ce mata bai kamata komai ta riƙa faɗa ba, wato bai kamata komai na family issue ɗinta ta riƙa faɗa ma wani ba, especially abin da ke tsakaninta da mijinta. At least wani sirrin nata ne kawai tsakaninta da mijin nata, saboda haka ta ce haka ne. "So just calm down, okay? Okay, see you." Ta kashe wayar tare da sakin ajiyar zuciya. A can airport kuwa, a sannan suka ƙaraso, Suraj ya yi sallama da Khalid, da suka zo rabuwa suka rungume juna cikin tsananin shauƙi. Khalid ya ce, "I'll meet you. I'll miss you, sweetheart. Very soon zan zo Zaria na ganka." Suraj ya ce, "Can't wait to see you. We'll talk later. Take care, sweetheart." Suraj ya shiga jirgi ya tashi, haka suka yi ta ɗaga ma juna hannu kamar kar su rabu. Wannan rana ta 8 October ta kasance special day a gare su.
Ranar da suka yi confessing love to each other. Khalid ya daɗe a wajen tsaye yana murmushi cike da farin ciki, sannan ya koma mota don barin wajen. Kiran Maryam ne ya shigo wayan, gabansa ya faɗi. Tsaya, to amma me yasa gabansa ya faɗi? Amsar shi ne saboda ya fara sharing soyayyar da yake mata da wani. Na uku ya soma shiga tsakaninsu, wato Suraj. Ya ɗaga wayar. "Hello, Maryam." Gabanta ya faɗi ranadam. Wayar ta suɓuce daga hannunta. Kiranta Maryam da ya yi don ta tuna da wani al'amari wata rana ce ta ce ma Khalid, "Darling, anya ko da wasa tunda muka yi aure ka taɓa kiran sunana?" Khalid ya murmushi ya ce, "Kan me zan kira sunanki? If I say Maryam means that ke Maryam ce a gare ni. If I say sweetheart, then ke ce komai na, ba zuciyata kawai ba. Sweetheart, duk ranar da na kira sunanki kai tsaye, to wannan rana ki tabbata za ta iya canza rayuwar aurenmu gaba ɗaya. Saboda abin da zai sa na kira sunanki kai tsaye ba ƙaramin al'amari ba ne." Idanun Maryam suka ciko da ƙwalla, kamar ta ƙwalla ihu, saboda wani kalan baƙar rana ne da Khalid ya kira ta Maryam. Me yake shirin faruwa? Oh my God! Ya Allah, ka duba lamarin nan. Kada ka kawo mana cikas a aurenmu, alhali shekaranmu 21 hakan ba ta taɓa faruwa ba. Khalid kuwa sai cewa yake, "Hello, hello," amma ina, hankalinta baya kan wayan. Khalid kuwa bai ma san ya kira ta da Maryam ba, zatonsa sweetheart ɗin dai ya ambace ta. Jikinta ya soma karkarwa, gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Me yake shirin faruwa ne? Khalid kuwa yana ta mamakin ya aka yi hakan, ko dai network ne? Ya kashe ya ƙara kira, ba a ɗauka ba. Sai ya ce maybe ta shiga aiki ne. No problem, we'll talk later. Mu tafi zuwa kashi na 12 na wannan light version ɗin na littafin Sirrin Ruhi. Littafin Sirrin Ruhi light version, kashi na 12 na zango na farko, rubutu, tsarawa da karantawa ne Ismail Modibo. After every 3 hours ya saba ya kira ta ya ji lafiyarta, amma yau har la'asar shiru, bata ji kira ba. Hakan ya daɗa sa ta sakankance cewa matsala ta auku. Bayan la'asar ɗin ta kintsa ta dawo gida. Malik, Kalisa, Hafiz, Bilal, wato dai duka 'ya'yan suna main falo suna kallo. Dukkaninsu suka rugo da gudu suka rungume ta cikin murna. Duk yadda ta so ta ɓoye damuwarta ga 'ya'yanta, abin ya gagara. Malik da yake babba ne shi ya soma fahimtar hakan, ya ce, "Mom, are you okay?" Ta yi firgigi ta rasa wani amsa za ta ba shi da farko kafin ta ce, "Nothing. Ka san yanayin aikin namu, za ka ga patient kala-kala." Dukkaninsu suka amsa da haka ne. Kalisa ta ce, "You need to take rest." Suka ƙyale ta ta tafi don wanka ta kuma huta. Dukkaninsu suka amsa da haka ne. Kalisa ta ce, "You need to take rest." Suka ƙyale ta ta tafi don wanka ta kuma huta. Da sauri ta je ta shiga ruwa ko za ta ji sauƙi a zuciyarta. Amma ina, muryarsa da ya ce, "Hello Maryam," tana ci gaba da mata yawo a ƙwaƙwalwa. A can ɓangaren Khalid kuwa da tunanin Suraj ya wuni, don haka saɓanin Maryam shi yau ya yi wunin farin ciki ne. Allah Allah yake la'asar ya yi ya kulle ofis ya dawo gida don ya sami isasshen time da zai yi tunanin Suraj kafin matarsa ta dawo. Sakatare ta zo da wasu papers da zai yi sign akan wani contract na business da za su haɗa kai da wani kamfani da ke Lagos. Ko sauraron ta bai yi ba, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya dawo gida. Yana shigowa falo ‘ya'yansa suka rungume shi da masa barka da zuwa. Ya yi musu kiss a goshi cikin farin ciki kamar yadda ya saba. Hafiz ne ya soma da cewa, "Daddy, yau mom ta dawo da wuri, kai ma ka dawo da wuri." Bilal ya ce, "Dad, ko dai dama kun haɗa baki ne?" Kalisa ta ce, "Kai, rufe mana baki, in haka ne kaga mom ta dawo so disturbed." Khalid ya ce da mamaki, "So disturbed?" "Yes Dad," cewar Malik. "Amma ta ce mana yanayin patients ne." Ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, in je in duba ta, you guys enjoy." Ya tashi ya shiga bedroom, tana kwance shiru kawai ta yi tana tunanin yadda ta ji muryarsa ya ce mata, "Hello Maryam." Khalid ya taho cike da mamaki, "Sweetheart, lafiya?" Tana jiyo muryarsa ta yi zumbur ta tashi ta rungume shi, shi ma rungume ta yayi. "Lafiya dai ko?" Ba ta iya cewa komai ba, kuka ya ci ƙarfinta. Ya ɗauke ta saf ya kwantar da ita a gado, ya toshe bakinta da kiss na tsawon 16 minutes. A sannan ta sassauta da kukan. Ta ɗan samu natsuwa. "What happened? You look so worried. What made you cry?" Maryam ta ce cikin sanyin jiki, "Darling, the first time ka kira ni da Maryam sanda mun yi waya ɗazu.
Kai zan tambaya, me ya faru? Cikin mamaki Khalid ya ce, "Ni kuwa baki ji dai da kyau ba. Ya za a yi na kira ki da sunanki?" Da mamaki ta kalle shi. "Are you serious?" "Yes, I am. I never call you your name. Kawai kunnenki ne bai ji miki da kyau ba. Ko kuwa dama kina cikin damuwa tun kafin ki kira ni?" Maryam ta yi shiru tana nazarin maganarsa. Wataƙila gaskiya ya faɗa. Tunani ne da sharrin shaiɗan ya sa ta ji hakan. Amma ai bai kira ta ba tun sannan. Ta yi saurin cewa, "Amma tun that time baka kira ni ba, kuma hakan bata taɓa faruwa ba. Wannan fa?" Gabansa ya faɗi. Haka ne fa, duk bayan 3 hours yana kiranta ya ji lafiyarta. To yau ta yaya ya manta? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Suraj ya isa gidansu lafiya da ke unguwar Rimi. Mom ɗinsu da ƙaninsa Hassan Hussaini da Ramla suna gida kuma sun masa barka da zuwa, yayin da yayyinsa biyun suna can wajen karatunsu. Ramla mai binsa ta ce, "Bro, kai mai faɗin one day sai ka yi one week. Ka ji daɗin Abuja ko?" Suraj ya ce, "As I told you, sister. Uncle Khalid is so nice. Aunty Maryam ita cewa ta yi ma 3 days zan yi shi, kuma ya ce Allah sai na yi one week." Mom ta ce, "Kuma ga yanda na ganka na fahimci ka ji daɗin zama da su. Lalle za ka haɗa ni da shi na masa godiya." Suraj ya ce, "Sure, an jima zan kira shi sai na haɗa ku." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Khalid ya ce, "Kawai aiki ne ya mini yawa shi yasa." Maryam ta ce, "Da da kake kiran kenan ba aiki ne ya ma yawa ba." "Come on, sweetheart. You are just thinking too much. Me yasa kike yawan sa damuwa ne all of a sudden? Everything is fine. Just chill and relax, okay?" Ya rungume ta, ta kwanta a ƙirjinsa lum, tana fata a ranta Allah ya sa babu komai. Wataƙila maƙiya ne suka juyo kansu. Lallai za ta dage ma sallar dare. All of a sudden ta tuna da Suraj. Ta ce, "Ya Raj?" Khalid ya ce, "Raj na sauke shi a airport, an jima in ba mu ga kiransa ba sai mu kira mu ji ko ya sauka lafiya. Don't you worry." Ta sake sakin ajiyar zuciya. Zuciyarta na neman saƙa mata abubuwa da yawa, amma tana ƙoƙarin ignoring ɗinsu. Ta daɗa ƙanƙame mijinta, ƙaunarsa na daɗa shiga cikin zuciyarta. Idan ma wata macen ne ta gansa ta ƙyasa, to ta kuka da kanta. Khalid na Maryam ne kawai. Mu tafi zuwa kashi na 13 na littafin Sirrin Ruhi Light Version. Littafin Sirrin Ruhi Light kashi na 13 daga bakin ni Ismail Modibo, zango na farko. Misalin ƙarfe 5 Suraj ya kira Khalid, a sannan Khalid ya shiga washroom, da haka Maryam sai ta ɗauka. "Hi Raj." "Anti Maryam, ina wuni?" "Lafiya lau, ya ka koma gida? Ka san kuwa ba mu daɗe da magana da uncle ɗinka ba, na ce masa za mu kira ka in mun ga baka kira ba." Suraj ya ce, "Na koma gida lafiya lau, Anti Maryam. Ga mommy na ku gaisa." Ya miƙa ma momin su waya. "Hello Maryam." "Hello mommy, ya kuke, ya Kaduna?" "Alhamdulillahi, muna godiya da kulawa." "Haba, ai ba komai, yi makai ne." A sannan ne Khalid ya fito, ta miƙa masa wayar suka gaisa, ba su yi wani dogon magana ba suka yanke wayar. Maryam ta ce cikin farin ciki, "Na ji daɗi da Suraj ya isa gida lafiya, at least wannan nauyin mun sauke. Khalid kuwa dan lafiyarsa shine farin ciki na." Khalid ya ce, "Ƙwarai kuwa, dan lafiyarsa shine farin ciki na." Maryam ta juyo ta kalle shi. A sannan ne ya fahimci ashe fa ya ɗan saki layi kaɗan, don haka ya wayance da murmushi ya ce, "Amin, farin cikinmu mana. Tunda da bai isa lafiya ba da yanzu hankalinmu a tashe yake." Maryam ta lumshe ido ta ce, "Haka ne." A can Kaduna kuwa bayan sallar isha'i ne Fatima ta kira Suraj, yana ganin lambar ta gabansa ya faɗi, ya dai daure ya ɗauka. "Hello, hello my dear." A daddage sai, "Na'am, ya yau ɗin ne?" Cikin mamaki ta ce, "Me ya same ka ne yau? Baka taɓa amsa mini phone kalan na yau ba." Ya zunkuɗo baki ya ce, "Sauyin yanayi ne." "Sauyin yanayi kamar yaya?" "Amin, kin ga yau na dawo duka gajiye nake." "Oh, ka dawo ma amma baka gaya mini ba." "Ina gida fa haka, ban zo Zaria ba, sai Sunday zan zo Zaria." "Strange! Ka ce mini kwana ɗaya za ka yi, ka dawo ka ce one week, sannan ka dawo za ka yi 2 days a gida, amma duk baka damu da ka kira ni ba Suraj. Sati ɗaya ba mu ga juna ba, kuma tun da ka tafi Abuja sau ɗaya ka taɓa kira na da kanka, sai dai ni na ta kiranka. Tun da Da farko ba ni damuwa, har abin ya soma damuna. Ban dai gaya ma ba ne, Suraj, ba fa soyayyar school muke ba, aure fa za mu yi. Suraj ya ce, "Yanzu duk me ya kawo waɗannan maganganun, Fatima? Na gaya miki na kwaso gajiya, kina ta tambaya na haka, ba ma ki tambayi ya lafiya ta ba, ya Abuja, kina mini wasu maganganu haka so meaningless. Haba." Ya kashe wayar cikin ɓacin rai kafin daga baya mamaki ya kama shi. To ai Fatima duk abin da ta faɗa gaskiya ne, miye to na yi mata faɗa? Gaskiyarta sau ɗaya ya kira ta tun da ya je Abuja. Ya aka yi hakan? Me yasa yau yake mata magana in rudeness? A can ko ɓangaren Fatima, mamaki da tsoro ne suka cika ta, ƙwalla suka ciko mata idanu, gabanta ya riƙa faɗuwa. Ta kira Aisha a waya ta kwance mata bakin jaka. Aisha ta ce, "Dukkanku ba wanda zan goyi bayansa, amma watakila na ga laifinki na yanda kika yi ta jero masa tambayoyi ba tare da kin ji lafiyarsa ba. Hala wani abun ya ɓata ransa ne, ke kuma kika ƙara ingiza shi. Ya kamata ki riƙa ba mutane uzuri, Fatima, kada ki yi saurin yanke hukunci. Kuma maganar sau ɗaya ya kira ki tun da ya je Abuja, wannan ma ba zai rasa dalili ba. So calm down yar, ki ba shi uzuri har ya dawo Zaria." Fatima ta ce, "To." A can Kaduna, bayan Suraj ya kashe wayar da fushi, sai kuma kiran Khalid ya biyo baya. Tuni wani gagarumin farin ciki ya lulluɓe shi, ya tashi ya kullo ƙofa ya dawo ya faɗa gado. "Sweetheart," kalmar da ta soma dukan dodon kunnensa kenan. "Uncle Khalid, good evening." "I miss you too much, sweetheart. Dan Allah ka bani dama gobe na zo na ganka." Suraj ya lumshe ido, "Baka sani ba. Yau yanda nake jin so lonely. Ina tunanin yanda zan kwana na tashi ban ganka ba, Uncle Khalid." "Ek minute, I have a plan." "Kya plan?" "Zan bar gida gobe, sai mu haɗu a Zaria, sai mu kama otal ko?" Cikin farin ciki Khalid ya ce, "Good idea. That night should be our first night. Can't wait for tomorrow." "Sure. Ya su Malik, suna lafiya?" "Suna lafiya lau. Malik ne na ji yana cewa zai kira ka, he too miss you too much." "Wow. Aunty Maryam fa?" "She's fine, very fine." "Sweetheart, tun da ka amince masoyayyata, na ji daga sannan rayuwata ta canza, wani nau'i na happiness da I can't explain. Na ƙosa na ji ka a jikina. Sweetheart, can you be my wife?" "Uncle Khalid, are you serious?" "Yes, I am. Can you be my wife?" Cikin farin ciki ya ce, "Yes, I can. In fact, consider it done, Uncle Khalid. I love you so much and I can do anything for you." Khalid ya cika da farin ciki ya ce, "Sweetheart, mu yi video mana, I miss your fine face." Suka koma video call, sun ƙura ma juna ido cikin murmushi ya kai na 10 minutes kafin Khalid ya ce, "Sweetheart, can we sex call?" Ya gyaɗa kai, wato ya yadda. Suka fara tuɓe kayan jikinsu a dining table ne gidan Khalid. Dinner ta kammalu, Maryam ta ce ma Malik, "Malik, je ka kira Daddy, na rasa me yake tun ɗazu shi kaɗai." Malik ya tashi ya nufi ɗaki a sanda Khalid da Suraj da suke sex call sun yi tumbur kuma sun soma fita hayyacinsu. Wani kalan gamo kenan Malik zai yi? A dai cikin light version na littafin Sirrin Ruhi na ce mu tafi zuwa kashi na 14 kai tsaye. Littafin Sirrin Ruhi light version kashi na 14, rubutu, tsarawa da karantawa ne Ismail Modibo. Lokacin da Malik ya zo daidai bakin ƙofa, sai ya tura ta, ya ga ta ƙi turuwa, wato dai an kulle ta daga ciki. Ashe sanda Khalid zai yi sex call da Suraj, sai da ya tashi ya kullo ƙofa saboda tsaro. "Daddy, time for the dinner." Khalid ya ce daga ciki, "I'm coming, my dear." Malik ya dawo ga family ya ce, "Daddy is coming." Khalid ya share Malik ya ci gaba da harkansa. A can dining table 17 minutes don pass. Shiru dai. Kalisa ta ce, "Strange, wai mai Daddy yake ne da kaje bro?" Khalid ya ce, "Ai ni ban ga Daddy ba. Ƙofa kulle take, daga ciki ne ya ce mini gashi nan zuwa." Maryam ta ce, "Let me check." Ta tashi ta nufo bedroom ɗin da kanta. Ko da ta zo bakin ƙofa sai ta ƙwanƙwasa. Har za ta ƙwanƙwasa sai wata zuciyar ta ce mata ta fara saurarawa ko za ta ji wani hint. A sanda Khalid ya kusa release, don haka sautin nishinsa ya ƙaru wanda Maryam daga bakin ƙofa tana iya jiyowa. Mamaki ya kama ta, ta ce a ranta, "As if he's having sex." Ta tuna da spare key a extra room, ta tafi ta ɗauko.
Ta dawo ta sa ta buɗe ƙofa. Karo ta yi da shi yana shirin fitowa, har sai da ta zame za ta faɗi ya taro ta da hannunsa zuwa ga jikinsa. Sun yi kallon kallo na kamar 30 seconds kafin ta lura da zufar da ke lulluɓe ga jikinsa. "Darling, what's the matter? Ji yanda zufa ta lulluɓe ka. And ya aka ka kulle kanka a cikin ɗaki for almost 20 minutes or more?" Murmushi ya yi ya ce, "Nothing." "Nothing is not nothing. Tunda na ce miki nothing, to ki bar shi a nothing. It's my personal secret." Cikin mamaki Maryam ta ce, "Har ka soma keeping personal secret within yourself?" Khalid ya murmushi ya sanya hannunsa ga kafaɗunta ya ce, "Sweetheart, kowane ɗan adam yana da secret da baya son kowa ya sani. Duk kuwa wanda ya ce ba shi da shi, to shi ne kam cikakken maƙaryaci. So why are you worried? Wala tajassasu. Come on, let's go." Ya wuce ya bar ta a baya. Ba maganarsa ya sa ta tsaya tana mamaki ba, a'a, yanda ya tafi ya bar ta ba tare da ya riƙe ta sun tafi tare ba, alhali bai saba hakan ba a baya. Gabanta ya daɗa faɗuwa. Ai rabba, I just hope ba isharori ne da ke bayyana wani gagarumin lamari ba. Ta taho ga bayansa. Lokacin da dukkaninsu suka iso dining table, sai Kalisa ta soma cewa, "Daddy, I hope everything is fine." Ya girgiza kai, "No, everything is fine." Maryam kuwa kallonsa take kawai, tana son ta gano wani abu amma ta kasa fahimtar komai. Bayan sun gama dinner suka koma main falo kallo. Maryam ta saba ta manne jikin Khalid yana yi yana wasa da gashin kanta, amma yau sai ta ga ba ta ita yake ba, kuma abin mamaki fuskarsa ta bayyana farin ciki. Jikinta ya daɗa sanyi, ta tashi za ta wuce bedroom. Hafiz ne ya ce, "Mom, ina za ki? We are watching one of your favorite serials on Zee TV." Maryam ta murmushi ta ce, "Hafiz, I'm quite sleepy. Na kalli maimaici. Good night." Yaran duka suka ce mata good night. Ta kalli Khalid ta ga hankalinsa na wajen kallo. "Darling," a sannan ne ya juyo. "Af, you don dey go ba? Good night." Ya juya ya ci gaba da kallo. Strange. Duk yanda Khalid ke son kallo Maryam ta tashi, shi ma ya tashi kenan. Yau kuma fa. Kalisa ta ce, "Daddy, na ga yau baka bi mom ba." "Yes, I'm not sleepy. Ta je ta kwanta, ni sai na gama kallo na." Maryam ma yaran ma mamaki ya kama su. This is the first time hakan ya faru. Maryam ta yaƙe ga yaranta ta ce, "No wahala, ni ne da laifi ban tsaya kallo ba. Anyway, good night once again." Ta wuce, Khalid bai ƙara bi ta kanta ba. Ko da ta shiga bedroom, tunani ne fal a cikin zuciyarta. Ya aka yi incident one after the other suke faruwa alhali a baya ba su taɓa faruwa ba haka? Me yake shirin faruwa ne da aurensu? Daɗin mamakinta shine kwata-kwata ba ta ga alaman damuwa a tare da Khalid ba, balle ta tambaye shi ko lafiya. Gashi ya canza password na wayarsa wanda maybe ta samu information ga wayar tasa. Oh my God, ko dai ni nake overthinking ko kuwa shaiɗan ne ke son sa mini damuwa for no reason? But whatever. I have to keep an eye on my husband. Wataƙila na samu wani information. Ta je ta yi alwala, ta canza dress, ta kwanta don ta yi bacci, amma bacci ya gagara. A can falo kuwa sai da suka kai wajen 11 suna kallo, saboda gobe weekend ba su da school, sannan suka yi ma juna good night. Khalid ya taho bedroom yana miƙa. "What a nice day." Maryam na jinsa ta ce a ranta, "What a nice day. Ni ina cewa what a black day, shi yana cewa what a nice day." Ya buɗe wayansa don ya kira Suraj su yi kissing good night before ya kwanta, don tunaninsa Maryam ta yi bacci. To, mu tafi ga izuwa kashi na 15 don jin yadda za ta kaya a light version na littafin Sirrin Ruhi. Littafin Sirrin Ruhi kashi na 15, wato light version na season 1 episode 15. "What a nice day. I'm so happy yaar," ya ce yana mai nufo gado. Maryam da ke kwance tana jinsa, mamaki ya kama ta. What a nice day. Idan ni na kira yau da black day, shi ya ce mata what a nice day. Me yake nufi? Kuma in ma wani abu ne ya faranta masa rai haka, me yasa bai gaya mini komai ba? Ya zo bakin gadon ya zauna, ya buɗe wayarsa don ya kira Suraj su yi kissing good night before ya kwanta. Luckily, ta glass ɗin wayarsa ya hango idanun Maryam daƙwa-daƙwa suna kallonsa. Ya ce a ransa, "Oh, wato ba ta yi bacci ba. She wan spy on me. Don't you worry, my baby, ba za ki gane ba, kuma lallai zan kira Suraj a daren yau don ba zan yi bacci ba idan ban ji muryarsa ba."
Don haka ya tashi ya fita, ya kullo Maryam, ya sa key ya fice. Ya sauka ƙasa cikin mamaki Maryam ta ce, "Me yake damun bawan Allah nan?" Khalid kuwa da ya sauka ƙasa ya kira Suraj, bugu ɗaya ya ɗauka. "Hi Uncle Khalid, kamar ka san kai nake shirin kira." Cikin farin ciki Khalid ya ce, "Kana nufin kai ma kana jin yadda nake ji?" "Sosai ma Uncle Khalid, ai ba zan iya bacci ba idan ban ƙara jin muryarka ba. Da fatan dai a goben kana nan tahowa?" "Why not? Da fatan kuma ka shirya ma zuwa na, sweetheart." "Sosai ma Uncle Khalid, na baka kaina, kai yanda ka so da ni. I love you too much." "I love you too, sweetheart. Can't wait for tomorrow." A can cikin bedroom Maryam tsaye ta yi akan gado. Wai me yake damun darling ne ni Maryam? Da wa zai yi waya ya fita kuma ya kullo ni daga ciki don kada ila mai ‘yar ƙafa ta sa na bi shi. Tana cikin sake-saken ne ta ji dawowarsa. A hankali ya sa key ya soma buɗe ƙofar. Har da ta yi tsammanin ta tsaya ya shigo ta tutse shi sai ya gaya mata "Kya hua, kaise hua?" Sai wata zuciyar ta ce mata na bari ta ɓullo masa yanda shi ma ya ɓullo mata. Don haka ta koma ta kwanta kamar dama bacci take. Lokacin da Khalid ya shigo ya kalli Maryam ya ce a ransa, "My first sweetheart, na san game da kike shirin playing, but oops, I'm the beginner, I'm the winner. Just wait, I'm coming." Ya taho kan gadon ya yi mata kiss a goshi ya ce kamar dama ya san bacci take, "My pure sweetheart, I know today you have disturbed, but ta yaya zan nuna miki da I love you more than you think? Ni naki ne, I'm only yours forever." Ya rungume ta ga ƙirjinta. Babu daɗewa bacci ya kwashe shi. Maryam da take jin sa ta yi ajiyar zuciya ta ce a ranta, "Wataƙila I'm just overthinking. Mijina na so na kuma babu abin da ya faru. Sometimes abubuwa na faruwa haka da suke kawo confusion." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Washe gari bayan sun kammala breakfast, Khalid yake ce ma family ɗinsa gaba ɗaya za shi Zaria zai yi kwana ɗaya. Malik ya ce, "Daddy, da dai ka daure ka dawo ko da daddare, we'll miss you." Khalid ya yi dariya ya ce, "To ai kai da daddaren za." Ya dakata ya ce a ransa, "Ni shashashen ina ne, ina neman suɓul da baka." Ya wayan sai ya ce, "I mean business meeting ne, to da daddare ma ba za a rasa abin da zan yi ba, daga nan na huta ko on Sunday sai na dawo. Don't you worry, my lovely son." Maryam ta ce, "We can understand. Fatanmu Allah shi dawo da kai lafiya ya kuma ba ka sa'ar abin da ka je nema." A can Kaduna haka Suraj ya ce ma family ɗinsa yau zai tafi da yamma saboda wani uzuri da ya shafi karatunsa. Da yake ya ambaci karatu ba su ce masa komai ba kuma ba su tsaya bincike ba, suka masa sai ya dawo kuma Allah ya ba da sa'a. Suraj ya iso Zaria tun wajen 11, ya kama ɗaki na kwana ɗaya a Primax Hotel, ya sa kuma aka yi ta ƙawata ɗakin kamar mai Valentine's. Da la'asar kuma ya kammalu, ɗakin ya ƙawatu da komai ja, specially flowers da aka yi ado da shi akan gadon da suka rubuta "I love you Raj." Khalid ya je ya yi wanka ya shirya ya soma jiran Suraj don ya ce masa already sai an yi magariba zai iso. Khalid ya kalli ɗakin ya tuna last February yanda ya ma Maryam surprise exactly like this. Ya yi murmushi ya ce a bayyane, "Wannan karan Suraj ne, ba Maryam ba. Soyayyar Maryam ta yi running rayuwata na tsawon shekaru 21, yanzu kuma Suraj ne. Soyayyar Suraj ta zo mini da wani nau'i na farin ciki wanda baya ban taɓa jinsa ba. I love you Suraj, I love you so much. Duk yanda zan bayyana yanda nake son ka sai na kasa." Suraj ya sauka gidansu da ke Samaru wanda babansu ya siya musu shekara su uku don karatunsu a Zaria. Shi da yayyunsa biyu Mus'ab da Umar. A gurguje ya je ya siyo sabbin kaya jajjaye, takalmi, watch, komai dai ja, ya zo ya yi wanka ya zuba ado. A lokacin Umar ne kawai a gidan. Ya ce, "Wow, za a je wajen Fatima tun kan a huta." Suraj ya ce, "Kamar kuwa ka sani." A ransa ya ce, "Sai ma da ka ce Fatima sannan na tuna da ita. Wannan wankan ba na Fatima ba ne kuma ba za ta taɓa samunsa ba ko da a nan gaba." Mu tafi ga isuwa kashi na 16 domin jin ci gaban wannan light version na littafin Sirrin Ruhi. Littafin Sirrin Ruhi kashi na 16, wato light version, daga bakin ne Ismail Modibo.
Wow bros, ka yi kyau sosai fa. Tun kafin ka huta za ka ziyarci Fatima, what a love. Suraj ya ce, kamar kuwa ka sani. A ransa ya ce, what the fuck. Sai ma da ka ce Fatima sannan na tuna ashe fa ina da wata budurwa wai ita Fatima. Wannan wankan ba na Fatima ba ne kuma ba za ta taɓa samunsa ba ko da a nan gaba. A can Max Hotel gogon naku ya shirya tsaf don tarbarsa, wato tarbar masoyinsa, habibinsa, abin ƙaunarsa Suraj. Yau ce ranar daren farko a gare su, wanda a Hindustan ake ce masu Suhagrat. Kiran da ya daɗe yana jira ya shigo ne. Cikin farin ciki ya ɗauka, "Hi sweetheart." "Hi Uncle Khalid." "Ina nan zuwa, ba sai na tambaye ka ba, na sani kawai kake jira." "For real my sweetheart, please tell Dikaro I'm coming." Yana zuwa bakin gate ya ƙara kiransa, ya iso ya tarbe shi. Da sauri Khalid ya tashi ya fita. Yana isowa bakin gate ya gansa tsaye in Valentine's attire, sai kyalli yake. Suka rungume juna cikin murna kafin Khalid ya masa kiss a goshi, ya kama hannunsa zuwa ciki. Tunda suka nufo ɗakin, Khalid ya rufe masa ido. He wanna give him surprise. Har suka shiga ciki sannan ya buɗe masa ido. "Wow!" Abin da ya soma fita bakinsa kenan. Farin ciki ya lulluɓe shi. "Wow Uncle Khalid, so cute, nice, beautiful. Oh my God, I can't even explain." Rungume shi ya yi cikin matuƙar farin ciki. "I love you the most, Uncle Khalid. It's okay and I'm really excited you like it." Ya zaunar da shi ya damƙi hannayensa. "Sweetheart, duk sanda na so na bayyana ma how much I love you sai na ji kunyata ta kulle. Sweetheart, ina son ka mini promise ɗaya." "Wani promise ne wannan?" "Cewa muna tare har abada kuma babu na uku a soyayyarmu. Sweetheart, da ma da kai na fara haɗuwa da ban auri wata Maryam ba, amma ya zan yi, haka ƙaddara ta tsara, sai yanzu za mu haɗu." Suraj ya ce, "Kai kuma Uncle Khalid, a sanda ka auri Aunty Maryam shekara ta fa 4 kacal a duniya." Suka ƙyalƙyashe da dariya. Suraj ya ci gaba da cewa, "Uncle Khalid, ni na fi sa'ar samunka don ba nauyin kowa a kaina and I promise you zan rayu da kai, zan mutu da kai, sannan ba zan taɓa sharing soyayyarmu ba." Dukkaninsu suka rungume juna sai hawaye, su kaɗai suka san yadda suke ji a cikin zuciyoyinsu. Ƙwanƙwasa ƙofa ne ya farkar da su. Khalid ya tashi ya buɗe, server ne daga restaurant ya ba shi izinin shigowa, ya shigo ya baje kolin dinner a dining table sannan ya koma. Khalid ya kullo ƙofa ya dawo ga Suraj, shawarma ne, cake, salad da juices haɗi da silkok. Nan suka shiga ba junansu a baki cikin wani hali na masoya. Da yake Khalid ba ƙaramin yaro ba ne, ya fi Suraj ƙwarewa ta wannan harkar. Bayan sun kammala ne hankalinsu ya dawo kan TV, a inda Zee World ta rinƙa nishaɗantar da su. Bayan kamar one hour ne Khalid ya raɗa ma Suraj a kunne, "Sweetheart, can we?" Lumshe masa ido ya yi wanda ke fassara "Yes, we can." Tuni ya kama bakinsa sun dulmiya a kiss. Suna kiss ɗin ne suna rabuwa da kayan jikinsu. Lokacin da dukkaninsu suka rabu da kayan jikinsu gaba ɗaya, Khalid ya ga albarkatun da ke tare da Suraj sai ya tsaya. "Sweetheart, me yasa ka mini haka?" Suraj ya ce da mamaki. "Me kenan?" Ya raɗa masa a kunne. "Ka san kana da kaya haka amma baka taɓa tashi haɗuwa da ni ba sai yanzu." Suraj ya ɓata rai ya ce yana mulmula zabgegiyar burar Khalid. "Yanzu ni da kai waye susu wani? Kai ka san wannan kalar cucumber ɗin babu irinta a kasuwa. Ko da siya na je yi ko?" Suka ƙyalƙyashe da dariya suka afka ma romance wanda ya lasting almost 30 minutes before Khalid ya soma shiga Suraj. Sai da Suraj ya ji kamar zai rabu gida biyu, don haka ya riƙa sakin siririn ƙara. Abinka da farko kuma burar Khalid jumbo size take, sai da babban budget. Lokacin da ta samar ma da kanta wuri sai wani daɗi ya baibaye Suraj, ya ƙanƙame Khalid suka ci gaba. A two rounds Khalid ya ƙyale Suraj saboda na farko ne, ba don otal ba ne da sun tara ma kansu jama'a yanda dukkaninsu suke kuka da ihun daɗi. Daɗin daɗin yanda Suraj yake pure virgin, ba a taɓa shigarsa ba. Hakan ya ƙara ma Khalid farin ciki, ya ji wani daɗin da tsawon shekara 21 bai taɓa jin kalansa ba. Haka Suraj ya ji daɗin sex da shi don shi ɗin ƙwaro ne, no wonder kullum Maryam take shining take kuma manne ma mijinta, don ita kaɗai ta san yanda take ji kuma ta san samun irinsa a kasuwa ƙarya ne. Bayan sun saki gauran numfashi a karo na biyu inda jikinsu duk ya fashe-fashe da ruwan cucumber, wato ruwa mai albarka, sai bacci ya kwashe su sha suna manne da juna.
Misalin 3 ne zugi ya tada Suraj, duburarsa ta sage. Ya fashe ma Khalid da kuka. Khalid ya san za a yi hakan, ya tashi ya ɗauki Suraj kamar yadda yake ɗaukar Maryam, ya kai shi washroom suka yi wanka tare, sannan ya dafa ruwan zafi ya tsoma Suraj a ciki. Haka Suraj ya riƙa sakin numfashi da ajiyar zuciya wanda ya ba ma Khalid tausayi. Mu tafi ga zuwa kashi na 17 na wannan littafin Sirrin Ruhi Light Version. Littafin Sirrin Ruhi Light Version kashi na 17. Bar ya zai yi, it has to be happened. Bayan kamar 30 minutes ruwan ya salance, haka kuma Suraj ya ji daɗin jikinsa sosai. Khalid ya ƙara ɗaukar sai maida shi gado, ya lulluɓe shi da blanket cikin tausayi ya ce, "I'm sorry, sweetheart, it was all because of me." Shh! Suraj ya dakatar da shi ta sa masa yatsa a kan baki. "What are you saying, Uncle Khalid? This is our love. Kuma daga yanzu shikenan, we have been bonded together. In fact, I'm happy saboda wanda nake so shine ya yi disvirgin ɗina. I'm so happy, Uncle Khalid. And by the way, ni ke da apology." Kamar yaya? Khalid ya ce da mamaki. Suraj ya ba shi labarin yadda ya romance da Dr. Mujahid several times bisa tursasawa da kuma Dr. Victor. Kafin ya gama gaya mashi sai da ya shatatar da hawaye. Duk na tuna raina sai ya ɓaci. Bar kyakaro. Khalid ya share masa hawaye. "It's okay, this is nothing, but nothing. Kai kanka baka jin daɗin hakan and your virginity is the main point. Haba, share, kada ka damu. Ni kuma da nake da mata da 'ya'ya huɗu fa, wanda muka shekara 21 tare. Anyway, za mu je hospital ko?" Suraj ya girgiza kai. "No, Uncle Khalid, I'm okay. Totally fine." "No, to bari na kira doctor." "No, Uncle Khalid, don't you worry. Sai dai ina so mu ƙara one day a nan don one day ba zai ishe mu ba." Khalid ya masa kiss a goshi don murmushi, ya yi murmushi ya ce, "I'm coming, take care." Ya tashi ya je ya ƙara biyan kuɗin one day. To ashe dukkaninsu sun kashe wayoyinsu tun jiya, wato daren su na Suhagrat, don kada wani ya kawo musu tsaiko a sanda suke lumansi. Sai da sannan kowannensu ya buɗe wayansa. Kamar haɗin baki kira ya shigo wayarsu lokaci ɗaya. Mus'ab ne ya kira Suraj, shi kuma Khalid Maryam ne ta kira. A ɓangaren Khalid da ya ɗaga ya ce, "Hello darling, are you okay? Hope nothing. I mean, hope nothing happen. Wayarka baya zuwa kwata-kwata." Khalid ya ce, "Calm down, sweetheart, I'm totally fine. Kin san yanayin meeting shi yasa na kashe waya and ban dawo da wuri ba that time. Na yi tunani you went to bed, shine fa na sa ban kira ba. So don't you worry." Ta saki ajiyar zuciya. "To alhamdulillahi, ya batun dawowa? Wannan sai dai na ce muku I'm sorry, dan sai gobe zan dawo. Dan sai gobe zan dawo, akwai ragowar pending works." "Ai darling, ya kake tsammanin za mu yi 2 days baka?" Khalid ya murmushi. "In na dawo ai shi kenan ko? Ba ni su da sauri." Ta ba yaran wayan su kai ta gaisawa, kuma su ma ba su ji daɗin yadda zai ƙara kwana ɗaya ba. Ji suke kamar shekara ɗaya zai daɗa. A ɓangaren Suraj da ya ɗauki wayar. "Hi bye, hi my bro, ya ne? Hope nothing. Baka dawo ba, wayanka baya shiga, kuma ita Fatima ɗin da kace ka je wajenta mun kira ta, ta ce bata san ma ka dawo Zaria ba." Suraj ya ce, "Eh, ban je wajenta ba, haka ne. Da na fito zani sai kira ya zo mini cewa wani abokina, one of my close friends, ya kwanta a shika, shine fa na garzaya na tafi can. To a can na kwana bye, don't worry." Musab ya ce, "Okay, amma kana dawowa yau ko?" Suraj ce, "No ba, sai dai gobe. Ya kamata na ƙara masa kwana ɗaya, wato kwana 2 kenan, saboda in ni ne shi haka zai yi." "Ok, sai ka dawo." Ya kashe wayar tare da ajiyar zuciya. Jiya Khalid ya janyo shi jikinsa. "Now ba mai damu mu. Bari mu yi breakfast sai mu ɗan je mu shaƙata ko?" Gyaɗa masa kai yayi. "Okay Uncle Khalid, today is for only me and you." Suka daɗa rungume juna. Khalid ya raɗa masa a kunne. Ya kamata a ɗan ban nonuwan nan ƙara tsotsa mana. Suraj ma raɗa masa a kunne, kamar ka san yanzu zan jawo cucumber ɗin nan na ɗan tsotsa. Suka ƙyalƙyace da dariya. Khalid ne ya soma.
Kama ƙirjinsa yana tsotsa kamar jariri da mominsa. Kafin su shiga romance gaba gaɗi, sai da suka daɗa kawowa, sannan suka sake taking shower. Sun sha kofi, sannan breakfast, daga nan suka shirya fita. Wannan rana ce ta farin ciki a gare su bayan su Hagrat sun samu complete wuni a tare. Cikin farin ciki da nishaɗi, ba su dawo otal ɗin ba sai bayan Magrib. Suka huta zuwa isha, sannan suka yi dinner, sai romance ya ƙara biyowa baya, don Khalid ya ƙi ya ƙara shigarsa saboda jiya-jiyan nan ya buɗe shi. Su kansu ba za su iya kwatanta yadda ƙaunar junansu ke ninkuwa ba, da haka yadda farin ciki ya baibaye su. Hakika babban farin cikin rayuwa shine ka so a so ka. Allah ka ba mu masoya da muke so suke son mu, amma fa ta hanyar halal. Allah ka tsare mu daga ƙaddara mara daɗi, mara daɗin ambata kuma abun ɓoyewa kamar ƙaddarar Suraj da Khalid. Ya Allah ka tsare mu da cin amana daga masoyanmu kamar yadda Khalid ya ci amanar Maryam. Alhali sun yi rayuwar farin ciki tsawon shekara 21, har ma da yara huɗu, a inda babban, wato Malik, ya kai shekaru 20. Mu je ga zuwa kashi na 18 na light version na littafin Sirrin Ruhi. Littafin Sirrin Ruhi light version, kashi na 18. Washe gari suka shirya rabuwa da juna, inda Khalid zai koma Abuja. Rungume juna suka yi cikin hawaye. "I'll miss you, sweetheart. Me sef, Uncle Khalid. I'll miss you too much." Kafin su rabu, sai da Uncle Khalid ya ma Suraj transfer na 200,000 a account ɗinsa. Suraj ya dawo cikin farin ciki da kuma begen Uncle Khalid. Umar da Mus'ab har sun gama shirin su, a inda ya bi su suka tafi school tare, da yake su ma Samaru suke. Umar ne ya fi lura da yanda Suraj yake cikin walwala, don haka ya ce, "Bro." "Na'am bhai." "Kai da ka kasance tare da patient kuma a asibiti na 2 days, amma fuskarka tana bayyana kamar wasu al'amura na farin ciki ya same ka da har ma ya yi yawa." Suraj ya yi murmushi ya ce, "Bhai kenan, to ai haka ake so, farin ciki shine buƙatar kowa." Mus'ab ya ce, "Haka ne, wani farin cikin ma na can na jiran ka a school." Suraj ya ce, "To fa, wanne kenan?" "Fatima mana, kun yi 9 days ba ku haɗu ba." Ran Suraj ya ɓaci, wanda shi ma ya yi mamakin hakan. Ya yi ma Mus'ab yaƙe ya ce, "Lallai kam." Ya ci gaba da tunani a ransa, "Me yake damuna ne? Ya aka yi na ji ɓacin rai da ya ambaci Fatima, alhali suna ne da ke faranta raina before? Ya aka yi kwana 9 ban ga Fatima ba amma ban damu ba, kuma kowa shaida ne yadda nake son ta?" Ya dafe kansa, "Oh my God, me yake shirin faruwa ne?" Anyway, ya kau da tunanin, suka shigo school. Bayan sun yi parking sun fita, kowa ya kama gabansa. Ranar ne da Fatima da Aisha suna tare. Aisha ta ce, "Yau dai finally za ku haɗu da masoyinki bayan rabuwar ƙunci ta kwana 9. Me yasa ban ga kina smiling ba?" Fatima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Aisha, ban san me yasa gabana yake faɗuwa ba. Tabbas da yardar Allah za mu ga juna yau. But ya aka yi Suraj ya dawo Zaria tun Saturday amma bai kira ni ba?" Aisha ta ce, "Tunda za ku haɗu sai ki ji dalili ko? I'm damn sure yau da zuhur break zai kira ki ku haɗu. So calm down." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Suraj ya ci gaba da sabgansa. Ƙarfe 1 aka tashe su break, kamar yadda ita ma Fatima an tashe su break. Jira take ta ga kiransa amma shiru har 1 pm. Cikin damuwa, har 1:10 pm. Cikin damuwa Fatima ta dubi Aisha ta ce, "Aisha, I'm worried. Kamar yanzu ya saba kira na amma bai kira ni ba." Aisha ta ce, "To mu je ya Abubakar nasu mana mu gani. Hala ma ya yi shawarar ya yi sallah ne sannan ya kira ki." Fatima ta ce, "Na lura ba kya son daina ce Suraj ya yi laifi." Aisha ta ce, "Tsakani da Allah kan bana so. A bari a gani, in laifin ya bayyana sai a ɗora masa. Kin san dai ni ina son ba mutane uzuri." Gyaɗa kai Fatima ta yi ta ce, "Kuma kina da gaskiya. Mu je." Suka taho ga iya Abubakar Computer Center, wato inda Suraj yake IT. Wani friend ɗinsa suka gani, Sukudi, suka tambaye shi ina Suraj. Sukudi ya ce, "Raj don go for sallah." Aisha ta dubi Fatima cikin farin ciki ta ce, "Kin ji da bakin ki ko? Na ji, Allah shi ne mafi sanin daidai, amma still hankali na bai kwanta ba." "Ina ko zai kwanta ba ki ga cuyi ɗinki ba na kwana 9, Fatima. Mu je mu zauna." Suka je wajen da aka yi specially don zaman students. Aisha ta ci gaba da cewa, "You know what, Fatima, at times emotion yana affecting rayuwarmu. Nan da nan Ƙaramin dalili sai ya soma canza mana tunani, especially mu mata. Look, ba na ce ƙarya ba ne feeling da kike ji ba, at least kafin ki tada hankalinki ki tsaya ki tabbatar. Mu dai mu jira dawowar nasa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Khalid ya isa gida lafiya. Zo ka ga murna wajen iyalansa. Kids kuwa kamar su cinye junansu, especially Maryam ta fi kowa murna. Ji ta yi kamar shekara 2 ya yi baya nan. All of a sudden kuma ta ji gabanta ya faɗi ras, ta rasa dalili. Ga yaranta dai kowa lafiya, wanda saboda dawowar daddynsu suka ƙi zuwa school, ga ta lafiya lau, ga Khalid, kowa a cikin farin ciki. But why is she feeling restless? Ji ta yi kamar wani abu mara daɗi ya faru ko yana shirin faruwa. Anyway, ta share ta ce a ranta, "Maybe I'm just overthinking." Khalid ya shiga bedroom ya tuɓe kayansa ya bar boxer yana huce gajiya. Maryam ta shigo ta faɗa kansa. "Darling," ta sake dakatawa. "Any problem?" Ya ce yana kallonta. Maryam ta ce, "Darling, ya nake jin kamar negative energy a tare da kai?" "Negative energy? Yes now." Ta ɗan saɓule boxer ɗinsa ta ƙura ma burarsa ido kafin ta manne ta ga fuskarta. "Darling, ko cucumber ɗinka na ji negative energy ɗin nan. Me ya faru?" Khalid ya ce, "So kike ki ce da na je Zaria na siyo wata ko? To ban siyo wata ba, wani na ci." Ta kalle shi da zaro ido, tare da tuna mafarkinta da ta yi na Khalid na saduwa da kamar namiji, amma sannan zatonta ba ta ga mafarkinta da kyau ba. Mu tafi ga zuwa kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Sirrin Ruhi Light Version, kashi na 19. Yi mini bayani dalla-dalla yadda zan fahimce ka. Khalid ya murmushi ya janyo Maryam ga jikinsa. "Sweetheart, kwanan nan I perceive that you are overthinking. Wai me yake damun ki ne? Kin taɓa jin na wata tun da muke da ke? Menene ya kawo maganar negative energy?" Maryam ta gyaɗa kai. "I'm sorry, maybe I'm just overthinking. Ka san kullum kishin ka na hawan mini ne." Ya yi murmushi ya mata kiss a goshi ya raɗa mata a kunne. "Can we?" Lumshe ido ta yi tana murmushi, nan suka soma raba. Nan ya soma raba ta da kayan jikinta, da yake Maryam a tsananin buƙace take. She is all ready. Nonuwanta sun kukumbura, gabanta ya jike. Ya soma matsa mata nonuwan a hankali tun ta soma numfarfashi, yayin da Khalid bai soma jin komai ba don har yanzu cucumbersa a kwance take. Maryam ta kamo cucumber ta sanya a tsakankanin nonuwanta tana murzawa. Ji yayi zafi na baibaye masa kan burarsa, ya fuske da sauri yana sakin numfashi. Kallonsa Maryam ta tsaya yi tare da mamaki. "Me ya faru, darling? Wannan na daga styles da ka fi so kuma kai ka soma buƙata, balle na ce you are not in the mood." Khalid ya kalli Maryam. Gaskiya fa ta faɗa, da zarar ta sanya burarsa a tsakankanin nonuwanta yake soma zullo har ya ɓata mata fuska da mazi. Yau ya aka yi burarsa ko miƙewa ba ta ba? Me yake faruwa ne? Daga nan kwanyarsa ta juya zuwa yanda su Raj ke masa. In dai na nunar ma Maryam yanda Raj ke mani, all satisfied. Don haka ya janyo ta ya saita bakinta da nonuwansa, wato ta riƙa tsotsa. Cikin mamaki Maryam ta shiga tsotsa, nan da nan ya soma zullo da fara surutai. Ya daɗa ƙanƙame ta ya sa yatsunsa na hagu yana neman ƙwaƙulan duburanta maimakon gabanta da ya saba. Anya Khalid lafiyarsa ƙalau, ta ce a ranta, don haka ta janyo hannunsa ta maida shi gabanta. Tunaninta ya yi ɓatan hanya ne. Daga nan ta kamo burarsa ta luma a baki ta soma mata shan lollipop. "Ka riƙa ciza mana, yau me ya same ka?" Damn! Gabanta ya faɗi. Wai ta ji da kyau ko kuwa kunnuwanta ne ke yaudararta? "Ka riƙa ciza mana, yau me ya same ka?" "Darling, ni ban taɓa cizon ma cucumber ba. Kuma ya ka kira ni da kai?" Juyowa ya yi suka haɗa ido sannan ya dawo hayyacinsa. Maryam ce fa, ni shashashan ina ne? Bakin nan nawa na neman tona ni. Ya wayin sai ya ce, "To ciza, kullum style ɗaya baki canzawa." Gyaɗa kai ta yi ta soma ciza, abin da yake bata mamaki a yau duk style da ta saba masa yau ya ce ba haka ba, ga yanda za ta yi. Ko da ya shige ta ya kai 15 minutes a ciki amma shiru, don kwata-kwata ji ya yi ba ni'ima. Kamata ya yi ya juya ta yana neman shiga bayanta, tuni ta tsaida shi. "Darling, me haka kana shirin shiga mun baya kamar wata karuwa? Me ya same ka ne?" "Ke zan tambaya da daɗin gabanki ya ƙare." "Ya ƙare?" Nan suka shiga kishi-kishi, fafur ta hana shi shiga har ya haƙura. "Tun da kin kawo ai masha Allah, buƙatar ki ta biya." Ya tashi ya shiga washroom. Ya bar ta a kan gadon. This issue is becoming serious slowly and gradually.
Me ke damun Khalid? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Yana shigowa ya hango su zaune. Fake smile ya saki, ya kuma rasa yanda zai bayyana ganin nasu, ya ji daɗi ko ya ji haushi. Suka ƙaraso, sai dai Aisha ta fi fara'a. "Barka da dawowa, Suraj." Suraj ya haɗa hannayensa biyu cikin nuna apology kafin ya kama kunnensa. "Shatu, a nema mini gafara wajen Gimbiya. Laifina ya yi yawaita gare ta." Aisha ta kalli Fatima da ta haɗe rai kafin ta ce, "Fushin masoyi ya fi dariyar maƙiyi. Gimbiyan taka na san ta karɓi tubanka, amma ba ta buƙatar hakan ta soma ƙara faruwa." Suraj ya ce, "Ki ce ma gimbiyar tawa ta taimaki raina, ta haska mini zuciyata da ruhina da murmushinta ƙwaya ɗaya tal mafi tafshi daga katifar uniform." Fatima ta ɗan ɗago kai suna haɗa ido, ya kashe mata ido ɗaya, sai da ta yi dariya. Suraj ya ce a ransa, "Na sani Fatima, da sauri za ki wuce." Aisha ta ce, "Yanzu dai komai ya wuce. Fatima, Suraj ya dawo gare ki, sai a ɗora inda aka tsaya." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. A can Abuja, bayan sun tsaftace jikinsu suka dawo falo ga yaransu. Tunanin Maryam za ta ga Khalid ya canza don ta ɓata masa rai, amma ta ga sam bai nuna ba. Duk da haka ta ƙudiri ba shi haƙuri da yamma a sanda ta san zai ɗan huce. Amma me ya kawo waɗannan canjin all of a sudden? Ya za a yi Khalid ya nemi shiga bayanta kamar wata ashewo? Dama ya taɓa hakan ne a baya, to amma rana ɗaya kuma duk salon ya canza, salon da suke wajen gamsar da junansu. Lokaci yayi da za ta soma binciken lamarin Khalid. Mu tafi ga zuwa kashi na 20 domin jin ci gaban wannan light version. Littafin Sirrin Ruhi light version, kashi na 20. Bayan sati ɗaya, yau Monday, wato gobe ne Idil Maulud. Kamar kowace shekara, Khalid da Maryam suna haɗa gagarumin walima a inda za a ci a sha, a gayyaci sha'irai da zakirai, a yi wa'azi da lectures akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a wa'annan kwanakin Maryam tana daɗa experiencing changes a game da mijinta, kuma tun ranar bai ƙara neman saduwa da ita ba. So da yawa yana kulle kansa a spare room na minutes ko hours, ta kasa gano me yake. Ta ƙudiri aniyar neman taimako kai tsaye daga mamanta, tunda ta san za ta zo bikin Maulidi ta yi kamar kwana 2. A rashin sani Maryam sai ta soma gayyatar Suraj Idil Maulud ɗinsu, inda ya ce mata zai zo ranar Monday, wato yau. Gidan cike yake da special ones irin su Ruki, Sophie, Latifa da Baby, wato ƙawayen Maryam, ƙanwarta wato Anty Halima da mamansu, domin shishshirya ma gobe wanda ya danganci soye-soye da kayan ƙwalama. Maryam ta yi iya ƙoƙarinta wajen ɓoye damuwanta, amma da yake uwa uwa ce, sai da mominsu ta gane. Tana kicin tana yanka vegetables mominsu ta shigo. Maryam kai tsaye ta ce, "Na'am mom." "Na lura akwai abin da yake damunki, kina kuma ƙoƙarin ɓoyewa." Maryam ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Mom, dama zan gaya miki komai, kawai so nake idin nan ya wuce mu samu natsuwa." Mom ta ce, "Wani irin sai bayan Maulidi? Ai gaya mini yanzu, don in baki gaya mini ba hankalina ba zai kwanta ba." Maryam ta ce, "Mom, kimanin sati 2 kenan na soma experiencing changes a tare da mijina. Da farko ban wani damu ba, zato na yau da gobe ne. But slowly and gradually na ga changes suna daɗa bayyana, wanda lalle in sanar da ke." Ta zayyane mata komai ta tas, har da mafarkanta da feelings ɗinta, ba ta rage komai ba. Mom ta ce, "Yanzu Maryam, duk haka ta faru har tsawon sati 2 amma kika shiru? To kar ki damu. Tare da ke zan koma Kano, zan tafi da ke wajen Malam Ibrahim da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, albarkacin wannan wata, musamman 12 ga wannan watan da muke ciki, komai zai warware." Tana rufe baki Maryam ta ji Khalid na ƙwala mata kira, don haka ita da mom suka yo waje. Suraj ne ya iso da gudu ta arta suka rungume juna, a sanda su Malik ma duk sun lulluɓe shi. Bayan sun gaggaisa ne da juna, Suraj ya nufi masaukinsa, tunda yanzu ɗan gida yake. Ashe da ya wuce Khalid ya fakaici idon mutane ya bi shi. Aka ci gaba da harkokin Maulidi. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci ne mom ta tuna da lokacin shan maganinta ya yi, ta kuma tuna ta bar jakarta ne a ɗakin Khalisat wanda yake kusa ne da guest room inda Suraj yake. Da haka ta nufi upstairs. A can upstairs Suraj yana isa guest room ɗin Khalid ya janyo shi ya saka masa baki da kiss. Ganin zai wuce limit ne Suraj ya janye shi yana cewa, Cikin dariya, "Haba Uncle Khalid, baka ganin baka gudun wani ya zo?" Khalid ya ce a sanda har idanunsa sun soma ja, "I miss you too much, sweetheart. Then how can I control myself?" Ya zage zip ɗin wandonsa ya nuna ma Suraj yadda burarsa ta murtuke tana harbin iska. Kan yayi jawur. "Please sweetheart, ko na 10 minutes, Allah this time da wuri zan kawo." Suraj ya kyalkyace da dariya ya kama burar ya maida ta wando, sannan Mom tana isowa wajen. Da haka abin da ta so magani shine yadda Suraj ya dafa Khalid yana cewa, "Uncle Khalid, even me I miss you too much and can't wait. But we have to arrange now. Hmm?" Murmushi suka yi a tare suka rungume juna. Mom ta gyaɗa kai ta wuce tana cewa, "Ai kuma tun da na zo na ta ganin ɗabi'un Turawa kenan." Ta wuce ta ɗau maganinta ta sha kafin kuma ta ce, "A'a, to me yasa kuma Khalid ya biyo shi bayan duk mun gama gaisawa a ƙasa? Ko wataƙila wani dalilin ne?" Ta dawo ƙasa ta ci gaba da harkokinta. Maryam kuwa tun da Mom ta ce mata za su Kano tare, sai hankalinta ya ɗan kwanta ta saki jikinta. Aka yi hidimar Maulidi. Ya kuke tsammanin a ce ta san Suraj ne musabbabin matsalar ta? Hidimar Maulidi ta kammalu inda Suruki da sauran guests sun watse. Kasancewar Suraj da Mom yau an daɗe ana hira, kafin 11 kowa ya watse. Bayan sun dawo bedroom ɗinsu ne Allah Allah Khalid yake Maryam ta yi bacci ya tafi ga Suraj kamar yadda suka shirya ɗazu. 11:30 PM ya ji ta soma munshari, don haka ya tashi saɗaf saɗaf ya fita. Abin da bai sani ba shine Maryam pretending take saboda ta yi perceiving yana niyyar aikata wani abu. Don haka yana fita ta miƙe ta bi shi tana cewa a ranta, "Ya zama mini wajibi na bi ka na ga me kake shirin yi. Ban sani ba, maybe na samu hint na issue da ke damuna. Mu je zuwa Khalid. Maryam tana bayan ka." Mu tafi rai zuwa kashi na 21 na light version na littafin Sirrin Ruhi.